والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan ya musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka sani, aqidar sunna ta gino akan adalci a cikin komai, adalci tsakanin Allah da bayi, da adalci tsakanin bayi wasu wasu. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya kira muminai su yi tsaye akan wannan adalci, wanda bisa ga asasi ne sammai da ƙasai suka tsaya, kuma bisa ga asasi ne komi ke tsayawa, kuma a samu albarka daga duk wani abu mai albarka. Idan mun manta ba, lokaci bayan lokaci nakan yi magana game da yadda ya kamata Ahlus sunna su lazimci adalci a wajen mai da martani, saboda wannan adalci shine ƙarfi gare su, shine sanadiyya ta Allah subhanahu ta'ala ya taimake su, saboda abin da ke hannu riga da adalci shine zalunci. Zalunci kuwa sanadiyya ce ta Allah subhanahu ta'ala ya iyarbi da bawa yake taimako nai. Hasali ma har da rantsuwa Allah subhanahu ta'ala yi cewa sai ya taimaki wanda aka zalunta. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tsoratar da hatta da gwamnoni ne idan ya tura su zuwa inda ya tura su, da cewa su ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, kamar da ce ma Mu'adh ibn Jabal da ya tura shi zuwa Yemen, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab. Yace kai taka tsantsan da addu'a wanda aka zalunta, saboda wato in gaya maka yadda lamarin yake, babu wani shamaki tsakanin wannan addu'a da Allah. A yan kwana-kwanan nan Ahlus sunna suna cici kuci game da wasu maganganu da Malam Abdul Wahhab Kano ya ambata, da kuma wani raddi da Malam Sa'idu Ali Mai Kwano ya mayar akan waɗannan maganganu. Suna cece kuce akan waɗannan ababe ta huskoki daban-daban. Wasu suna kallon mai da martani ne, mai da martani wani yanki ne na aƙidar sunna. Wasu suna kallon duk da mai da martani ne, sai dai babu adalci a cikin yadda aka ɗauki maganar. To anan ababe guda biyu nake so in magana game da su. Abu na farko, lalle wajibi ne mai da martani akan duk wanda yake wajibi ne mai da martani akai ne bisa ga asasin ka'idoji da dokoki na aqidar sunna. Wanda daga cikin wannan asasi ba kalubalantar bid'a da wata bid'a, ba kalubalantar mugunyan magana da wata mugunyan magana da sunan bai da martani. Dole ne a lazamci manhajin Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar sahabbai a wajen mai da martani. Yana daga cikin aqidar sunna. Waltaziman bi manhajil wahyi fi ar-radd wa fi muqarrar wa fi ma yu'taqad, fala turaddu bid'atun bi ukhra wala tafrita min ghuluwin ahra. Wajibi ne Lizimtar manhajin Qur'ani da Sunna a wajen mai da martani. Haka wajibi ne lizimtar manhajin Qur'ani da Sunna a wajen tabbatar da abin da ana tabbatarwa da kore abin da ana korewa. Fala turaddu bid'atun bi ukhra, ba a mai da martanin bid'a da wata bid'a. Wala tafrita min ghuluwin ahra. Sannan da wanda ya sakaci ya susuce da wanda ya wuce gona da iri, ba a cewa wani ya ɗara wani, dukkan su mugun aiki guda son kai, saboda dukkan su ba wani daga cikin su da ke bisa daidai. Don abin da a daidai shine adalci, ba susucewa, ba wuce gona da iri a cikin komai. Wannan shine wasatiyya ta salafiyya. Bisa ga wannan kasancewar bai yiwa a yi shiru duk lokacin da irin waɗannan ababe suka taso, dole ne a yi magana daga waɗanda ya kamata su yi magana. Amma kuma bisa ga manhajin sunna dole magana ta kasance bisa ga adalci. Akan haka na ga lalle tabbas daga kanu alƙalumma da Malam Sa'idu ya rattabo a cikin takarda ta da ya karanto, to a saurari ni Malam Abdul Wahab ya ce, saboda yana kyau ka fahimci maganar mutum inda take, ba bisa ga tsamuwa ba, tsamo nan tsamo can, domin bisa ga yadda Malam Sa'idu ya gabatar da abun, idan haka ne to lalle akwai wani mummunan yanayi da ya shiga zuciyar da aqidar Malam Abdul Wahab. Amma idan muka koma zuwa ga maganganu ne yadda ya faɗe su a cikin inda saura suke, bisa ga da aka fahimta magana kowa, saɓanin lamarin da duk wanda aka ga dama ana iya jingina mai wata mugunyan magana daga yanko wani kaso daga abin da ya faɗi. Idan muka koma zuwa ga magana ta muka saurari mu ya ce a cikin abin da ya ce, muka kalli manufa ta, lokacin za mu dawo sai mu kalli waɗannan kanu alƙalumma na Malam Sa'idu domin mu je ina matsala take. Wanda wannan adalci ne mai girman gaske da ya kamata a ce mun yi a duk lokacin za mu yi magana ko tsokaci akan wani lamari. Shi na sa'in so samu ne hakaito magana wanda za a mai da martani a kai nai, sannan sai a mai da martani akan maganar ya fi, domin wannan zai ba da gamsawa lalle kun ji abin da ya ci a wajen rubutu ne ko kuma a wajen magana ce. Saboda mi? Saboda ko ga ka'idar wallafe-wallafe a inda ba a buƙatar in ba dole ba ka ɗauko magana ka cira tuta harafi da harafi, baƙi da baƙi. Amma duk lokacin da za ka tattauna akan maganar wani, to na ana buƙatar cira tuta harafi da harafi, baƙi da baƙi, domin ka ba masu karatu dama na su gwama tsakanin mikaci ya ce da kuma kai mikaci. Bisa ga wannan za mu dibi waɗannan ababe bisa ga yadda tsari na adalci ya bayar, bisa ga cewa wasu ‘yan uwa sun nemi yi magana game da wannan. Saboda mi? Saboda tabbas akwai wasu daga cikin malamai da mutane sun riga sun samu wani tunani game da su, duk lokacin suka buɗe baki za su yi magana game da su malamai. Wanda wannan lamari idan ba mu bai daidaita shi ba, sai a koma bisa garin jaye wannan zato muna ƙaryatar da gaskiya, muna gazgata ƙarya. Idan malami ya shahara da mai da martani, kila tare da martanin har da haɗawa da rashin adalci, Wannan ba shi ke ba da dama cewa a yi watsi da duk abin da ya faɗi ba na mai da martani. Dole ka ɗibi bakin abin da a gaskiya, ka aje abin da ba gaskiya ba. Ka ɗibi bakin abin da ke adalci, ka aje abin da ba adalci ba. Wanda a nan bayan na saurari abin da shi Malam Abdulwahab ke cewa, kuma na saurari abin da Malam Sa'idu ya ambata bisa ga kanun alƙaluma ne, sai na ga ababe kamar haka, wanda ƙarshe a wannan gwama sai ta bayyanar da cewa ba maki Malam Sa'idu ya fita batun manufa, ya fita batun inda ya tsamo kanun alƙaluma ne. Misalin wannan, lokacin da Malam Abdulwahab ke magana a bayyana mutane addini na gaskiya, sai ya ambaci a san Allah, a san manzan Allah sallam, ka so manzan Allah sallam, ka riƙe iyalan gida nai. Sai Malam Sa'idu ce, me yasa bai ambaci sahabbai ba? Kuma daga nan sai Malam Sa'idu sai gangara zuwa ga to koko tsohuwar alaƙa kace da Zakzaky, saboda na san lokacin da ya sauka Kano gidanka ka sauka. Wanda wannan misali ne na baku don ku fahimci akwai buƙatar duk lokacin da malami ya ce zai mai da martani ga wani, in dai ba maganganu ne kawo ba, to kai adalci ka koma ga maganganun, saboda inna shaitana yanzaghu bainahum. Malamin da ya buɗe magana ta da cewa Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malamin da ya buɗe da wannan, kaka tuhuma da bai ambaci sahabbai ba ko tsoho alaka ce da Zakzaky. Kuma tsira da aminci su tabbata akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidanai da sahabbai kakabba bari. Ai asalin ajma'in Ahlus sunna ka ƙara shi don suna ma cewa ba su bi hanyar ɗan shi'a ba, masu togiya, masu zaɓi kadagi a cikin sahabbai, su ce wani as-sahabi wani ba sahabi ba ne. Shi na sa malaman sunna ke cewa ajma'in gaba ɗaiɗinsu, ba wanda suka cire. To ku dibi wannan misali, na kawo muku wannan ne a matsayin misali. Yayi magana riƙe Allah, riƙe manzo Allah sallam, riƙe iyalan gida ne, to sai aka ce ya bai ambaci sahabbai ba. Wanda kaga wannan na baka cewa gaskiya hanya ta adalci a cikin wannan lamari a kalli magana bawan Allah nan gaba ɗaya, farkonta da ƙarshenta, domin kuma ya bayyana. Amma in ba haka ba, in ka ɗebo kana iya samun mutane tuhuma irin wadda ke gari ka. Wanda akwai wani wuri kuma inda Malam Abdulwahab ma ya nuni zuwa ga sahabbai su ɗaya adda garantin aljanna, wanda kaga wannan tuhuma ta Malam Sa'idu Ali Mai Kwano bata kamata ba ko kusa. Duk da za mu yi magana game da tsokacin Malam Sa'idu bisa kanun alƙaluman da ya rubutu, amma ku fahimci wani a matsayin misali, wanda babban saƙon da ke cikin maganar Malam Abdulwahab shine kiran mutane zuwa ga addini, kiran 'yan bid'a zuwa ga addini da kuma tabbatar da zama lafiya. To da zai buɗe saƙonai bayan shimfiɗa sai ya ce, Ina kira ga 'yan uwa Tijjanawa da 'yan uwa Ƙadirawa da 'yan boko waɗanda dama ba su cikinsu, da 'yan gargajiya da 'yan izala. A nan Malam Sa'idu Aliyu ya sa alamar tambaya akan cewa 'yan uwa Tijjaniyawa da Malam Abdulwahab ya yi. Wanda Malam Sa'idu ya buɗe bayan shimfiɗa da siffanta waɗannan maganganu ko wannan saƙo na Malam Abdulwahab da cewa maganganu ne masu muni, maganganu na cin amana, maganganu na rashin tsoron Allah, maganganu na nuna ci baya, maganganu na nuna barin gaskiya, maganganu na goyon bayan 'yan ɗariƙa, maganganu na son duniya da barin lahira. Yana ganin dai a cikin imani da Allah ba wani kaso da an ka rage mai game da waɗannan maganganu. Abin da ke so mu yi a nan niyya, mu dibi maganganun nan yadda ma'abucinsu ya yi su, sai mu gwama da waɗannan sifofi da Malam Sa'idu ya ba su. Don na san ko in yasi za a siffanta da maganganu na iyaka abin da za a ci kenan, ko Tijjani za a yi hukunci akan maganganu na iyaka kenan, maganganu na cin amana addini, maganganu na rashin tsoron Allah, maganganu na ci baya, maganganu na barin gaskiya, maganganu na goyon bayan 'yan ɗariƙa, maganganu na son duniya da barin lahira. Yana ganin ba wata muguwar sifa ta rage da ba da sai da bai siffanta waɗannan maganganu da ita ba. So a nan cikin kanun alƙaluman Malam Sa'idu ya yi magana game da na farko musu akan kalmar 'yan uwa, wanda shi Malam Sa'idu ya ƙara jingina 'yan uwan zuwa ga mai magana, wanda wannan zai muni. Wannan lafazi yana da muni, amma jingina shi zuwa ga mai magana bayan bai jingina shi zuwa ga kai ne ba, da ya yi muni. Misali, Malam Abdulwahab ya ce ina kira ga 'yan uwa Tijjanawa. Kaga wannan bai kai munin 'yan uwa na Tijjanawa ba, amma sai Malam Sa'idu ya ce 'yan uwa ne Tijjanawa, wanda idan ka ɗauki wannan magana ka tafi tun daga farko har ƙarshe, uzurin da za ka bashi shi ne lallashin waɗanda aka kira, domin babu inda cikin magana ta yi ya nuna da shi da su akwai wantaka ta aƙida, amma kira ne kai zuwa ga in za a mai da martani, a mai da martani bisa ga ilimi, a hita batun soke-soke. Ta amma ba me yasa bai ce ‘yan uwa ne Izalawa ba, sai ce ‘yan uwa Tijjanawa, ‘yan uwa Ƙadirawa, ‘yan boko da Maguzawa da ‘yan izala. Nan me yasa bai ƙara da ‘yan uwa ba? Kaga duk da ba za mu ji daɗin ko da ‘yan uwa ɗin ba, saboda wannan ya ɗauka kawai ‘yan uwa ne, amma mai kira ne kawai misali mutum ya miƙe ce ya ku ‘yan uwa ‘yan Najeriya, sai wani ce akwai Kiristoci ciki, akwai Maguza, akwai kaza, don ‘yan uwanka ne. Wanda abin da zai hitar da mu daga wannan shine kawai idan muka shimfiɗa kyakkyawan zato a farko, da yin ba don wannan ba magana kowa ana iya mai da ita haka. To bari mu shiga cikin maganar. Malam Abdulwahab ya ce ‘yan uwa Tijjanawa, wanda wannan yana da muni ƙwarai da gaske.
Saboda a cikin zubin magana irin wannan kamar 'yan uwanka kake nufi, shine a cikin Larabci ake shahi harafin aliya na dangantaka. Kamar misali ya qaum, ya ku mutane, kamar misali ya ku mutanen, wato mutanen ka kenan. Lokacin da ka bar wasalin da ke akwai gabanin wakilin suna na mai magana na jingina abu zuwa ga kai ne, kamar misali ya qaumi sai ka ce ya qaum, ko kuwa ya rabbi sai ka ce ya rabb, ya Ubangiji, wato ya Ubangiji na kenan. Amma da idan muka dibi magana, tunda ita magana ko da ma ana fahimta ta gaba ɗai, sai mu ce lalle tabbas a irin wannan mawqifi abin da ya kamata Malam Abdul Wahhab ya hitar da komi karara yadda za a fahimci lalle ga inda gaskiya take, ga waɗanda ba su bisa gaskiya, a kira su zuwa ga gaskiya. Amma a nan ne yana so ya daidaita ababe a dawo zuwa ga raddi na ilimi, saboda in ka fahimci magana gaba ita farko har ƙarshe, yayi magana soke-soke, yayi magana fada, yayi magana adawa, yayi magana abubuwa daban-daban da ke akwai tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, amma sai yana kore abun da ba raddi na ilimi ba, yana tabbatar da wajabcin raddi na ilimi da cewa shi wannan ba a bari ne. Abu na biyu, Malam Abdul Wahhab ya yi magana cewa addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Wannan magana tana da muhimmanci duk lokacin za a kira ɗan bid'a zuwa ga sunna. Jiya ma na yi irin ta nan masallaci bayan sallar la'asar, lokacin da ke so yi magana game da tsaye da gemi da ɗage sutura ga namiji musulmi mukallafi. Me yasa na fara kore cewa sunna ba izala bace? Saboda akwai wanda ka izgili da waɗannan sunnoni guda biyu da tunanin cewa ai izala ce, izala ko ƙungiya ce, sai ce to dole sai na shiga ƙungiya. Ya ɗauki ɗage sutura ga namiji musulmi mukallafi da tsaye da gemi baje ne na izala ƙungiya, alhali baje ne na sunna. Ta irin wannan za a kira shi ya kamata ya fahimci in mahabba zai yadda ba to ya san matsayi ne, don ba izala ce abbaye ba, sunna ce abbaye ba. Don ba ɗan izala da ya ce in ba ka shiga izala ba ba sunna haka ba. Sannan ya gano idan izgili da waɗannan ababen to ya izgili wani da sunna, kuma izgilin nan na iya kai shi zuwa kafirci da Allah a matsayin kufrul istihza, kafirci na izgili da lamarin addini. Amma kana iya bacin ko ka soki wata ƙungiya da ake jingina zuwa ga addini, ko ka ce ba kayanta, duk kana iya wannan, ya kasance ba dole wannan ya dawo maka da wani abu mai muni ba. Amma sunna ba haka abu yake ba. To kaga duk lokacin da za a kiran mutane zuwa ga sunna, musamman mutanen da ya rinjaya a wajensu da an ce izala kawai ana nihin sunna, to wannan rabi wata da muhimmanci cewa addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Sau da wannan magana mai yin ta akwai tunanin 'yan bid'a cikin zuciya ta yi na kiransu zuwa ga a zo a haɗa kai bisa ga addinin gaskiya. Mala Abdulwahab ya ƙara da cewa addinin Allah baya da buƙatar ƙungiya. Addinin Allah baya buƙatar ƙungiya. Wanda wannan gaskiya ne, domin ita buƙata ya kasance sai da abu aka abu. Misali, mutum na buƙatar abinci don ya rayu. Ka gaskiya ne, addinin Allah bai da buƙatuwa zuwa ga ƙungiya don ya tsayu. Amma kuma ita buƙata idan aka kore ta, ba dole kuma an kore armashi a cikin lamari ba. Akwai ababe da yawa da baka buƙatar su, amma kuma su za su ƙara ma armashi a cikin rayuwarka. Misali, Ahlus sunna ba su da bukatuwa zuwa ga ƙungiya domin su yi da'awa, amma kuma idan sun haɗa kai suka haɗa ƙarfi da ƙarfi don kare martabar sunna a inda ake musu ɗauki ɗaiɗai, sun ka bayyana tsintsiya maɗaurinki guda a wajen kare haƙoƙa.
Kaga wannan wani abu ne mai armashi. Saboda kore buƙata yana iya zama gaskiya ba tare da kuma kore asalin neman abu ba. Saboda masu ido ya ɗiga ma wannan aya abu na alamar tambaya da cewa Malam Abdulwahab ya ce haka, da amma ya an ka yi shi ma ya kafa ƙungiya, kuma ya an ka yi yan nemi Malam Sa'idu ya kafa ƙungiya, kuma ya an ka yi ya ce Izala ta sa cikin kwamitin dattawanta. Kaga in ka diba wannan bai ci karo da abun da Malam Abdullahi ya faɗi ba, domin cewa addinin Allah bai buƙatar ƙungiya gaskiya ne, ko da shi ya kafa wata ƙungiyar, sai in ya ce muna lalle bai yiwa a yi addini sai da kafa wannan ƙungiyar, don shi ya san yana addinin tun gabanin kafa ƙungiyar, kamar da an yi da'awar sunna tun gabanin kafa ƙungiyar Izala. Kaga ba mai ce muna kenan in ba da ƙungiya ba bai yiwa a yi da'awar sunna, mun san cewa ba gaskiya ba ne. Amma kuma akwai wasu fa'idodi da wasu gani a cikin a haɗuɗin wuri guda ya kasance jiki guda ne don kare wasu manufofi daban-daban. Yanzu misali masallatai da yawa ƙarƙashin ƙungiyar Izala suke, aka yi musu rijista da wannan. Ko da limamin masallacin ya ce shi ba ɗan ƙungiyar Izala ba ne, inda ahalus sunna ne, idan ta kaure ƙarshe ƙungiyar Izala za ta yi tsarce masallacin su ne, wanda sanadiyar rashin haka akwai makarantun ne da masallatai da yawa da sun hukuma ga hannun 'yan bid'a. Na san wani misali guda, makaranta ce wani gina sai ya ba wani ahlus sunna, maimakon a ce a ba ƙungiyar Izala, wato a rubuta da sunanta, wanda wannan bayanan nufin cewa kai za a kore ka ba, ba kai adda makaranta ba, a'a, akwai lokacin za a buƙaci wani ya sa hannu cikin lamari. Ƙarshe da 'yan bid'a suka tada rikici, ƙarshe ƙwace makaranta sun kai. To saka akan yi ƙungiya don kariyar manufofi da haƙoƙa, ba wai dole don asalin cewa bai yiwa a yi da'awa sai da ƙungiya ba. Amma akwai lokacin da kana buƙatar irin wannan ƙungiya domin shigewa gaba cikin wasu ababe na kare haƙoƙa. To kaga maganar Malam Abdul Wahab bata ci karo da abun da yayi ba, don ya ce addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, wannan aƙidar sunna ce ya ambata. Addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, sai dai don ya kawo ta ƙungiya saboda wata maslaha da ya gani, bai azata asasi na rabewa wane ne ahlus sunna wane ne ba ahlus sunna ba. Kawai ƙungiya ce da wata manufa da wani aiki na daban domin haɗa ƙarfi da ƙarfi don wannan aikin. Kaga wannan bai ci karo da wannan magana ba. To gaskiya ne, kaga addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, amma kuma cewa ba buƙata ba shi kanu cewa kuma in an yi abun da ba buƙata ta yi ba ne, don ita buƙata tana nufin ba abu sai da abu. Duk wanda ce addinin Allah bai tsayawa sai da ƙungiya, to wannan wata aƙida ce sabuwar zo da ita. Amma cewa addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, wannan ba shi nufin cewa kuma ba za a yi irin wannan game ta kai don kare wasu manuhohi da wata maslaha mai rinjayi ba. Malam Abdul Wahhab ya ci gaba da cewa ya zo bayani game da haƙiƙanin addinin Allah. Ya yi magana cewa addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Ya ce addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, abinda ake buƙata musulmi ya yadda Allah kaɗai ake bautawa. Wanda a nan Malam Abdul Wahhab ya yi raga-raga da ɗariƙun sufayi. Abinda ake buƙata ga musulmi yadda cewa Allah kaɗai ake bauta mawa, kuma Allah na da sifofinsa waɗanda bayansa ba su da su. Kaga tauhidul asma'i wa sifat, wanda kai ka san akwai sufaye cikin tunani ne lokacin da ke wannan maganar. Addinin Allah bai buƙatar ƙungiya, addinin Allah ba ƙungiya ba ne. Abinda ake buƙata ga musulmi ya yadda Allah kadai abun bauta, Allah ne kadai abun bauta, kuma Allah na da sifofi nashi na kainai da ba wani bawa da adda irinsu. Yace abinda aka buƙata kenan. Kuma Allah shine Allah, saboda ai kuma cewa shehin su ma Allah ne.
Sannan mu bayansa ne. Duk muminin da ke da wannan sifa, wato Allah ne kaɗai abun bauta, kuma Allah kaɗai shi kaɗai ke a cikin sifofi ne, kuma sifofi ne ba su yi kama da na bayi ba. Duk musulmin da adda wannan sifa, kuma Allah ne kaɗai Allah, mu duk bayinsa ne. Ya ce duk wanda ya wannan kuma ya yarda manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam babu irinsa a cikin halittun Allah. Duka yana magana, yana inkiya zuwa ga masu hihita shehwanai akan annabawa da masu ɗagawa da shehwanai har zuwa ga matakin Allah. Ya ce shi kaɗai ake biya, shi kaɗai ake biyayya gare. Duk musulmin da adda wannan sifa cewa Allah ɗai aka bauta mawa, Allah ɗai Allah, Allah shi kaɗai ke a cikin sifofi ne, sifofi ne ba su yi kama da na bayi ba, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu irin shi a cikin halittun Allah, sannan shi kaɗai ake biyayya gare, shi kaɗai ake soyayya, shi ne ya kawo addini. Kuma ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka fifita addinin Allah fiye da kowa. Wallahi ko Tijjaniya kake yi ko izala kake yi, ka tsira. Kun ji magana ce nan ne? Shin kun ji waɗanda sifofin farko? Yace shi aka buƙata, ba wata ƙungiya aka buƙata ba, ba wani abu aka buƙata ba, wannan shi ake buƙata ga musulmi. A ina ganin duk aqida Ahlus sunna ta shige ciki. To nan ne malasu ida ya sa alamar tambaya, ya banji sahabbai ba da ce Ahlul Baiti. To ina ganin an fito Ahlul Baiti da ba a ji sahabbai ba, kila sai tunatar da malasu ida cewa kila Zakzaky ya taba sauka gidan Malam Abdul Wahab. To ko wannan tunani ko wannan alaka ce. Ta ma ku diba da kyau gani. Wato kusa akwai lokacin da saboda bayyana abu gani haka, to wannan da adole ma ku diba ta wajen shahida wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To a nan ne inda iskali yake, ya za a yi kana Tijjaniya kai waɗanga ababen? Bai yiwa. Sai da ko in muna Tijjaniya ne, kamar da Sheikhul Albani ke cewa cikin kowace mugunya aƙida akwai wani da hukuncin ta bai hauka ne ba, saboda bai masa abin da ke cikinta ba. Amma kana Tijjaniya game da abun bisa ga abun da ake cewa Tijjaniya, sannan a ce ka yadda Allah ne kadai abun bauta, Allah shi kadai abun bauta, shi kadai ke a cikin sunaye ne da sifofi ne, shi ɗaya Allah. Duk wanda ba shi ba, ba sunaye ne ba sifofi ne ba, bawa ne. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamata cikin halittun Allah, shi ya zo da addini, shi ne kaɗai abun biya. Ka so shi, ka so iyalan gida ne, cewa in ka haɗa waɗannan ababi, to ko Tijjaniya ka kai ko izala haka, to ka tsira. Amma ku diba da kyau, kun san ba za mu yi dogon tawili don ba mutum kariya ba, ba sai mun kallafa mu kanmu ba. In abu sai ya kuma takallufi sai ya bashe kai a matsayin wani ya yi kuri. Amma nan ne ya yi kama da cewa kawai Malam Abdulwahab na ganin kamar da izala da Tijjaniya duk ƙungiyoyi ne, wanda izala ba aƙida ba ce, ƙungiya ce, amma Tijjaniya ba ƙungiya ba ce, aƙida ce. Kaga inda sunaye ne suka sha bamban a cikin sunayen ƙungiya, a ce wancan na kaza, wancan na kaza, amma cikin su babu wanda ke bisa wata aƙida ta daban daga aƙida sunna, sai mu ce komi ka kira kanka na sunaye da sunan ƙungiya, in dai kun haɗu akan aƙidar sunna to kun tsira. Wanda kuma wannan magana akwai irinta a wajen Sheikhul Albani. Wani karo nan gaba insha Allah za mu kawo waɗannan maganganu mu ji mi ake nufi da rabuwa cikin addini. Shi rabuwa cikin addini na nufin kama a ce ƙungiyar izala, saboda wasu wanda ba da su na cikinsu da baya sun tafi akan cewa Ƙungiya irin Izala ita aka nufi da rabuwa cikin addini, wanda ba wanda ce rabuwa cikin suna kawai don wasu haɗa kansu don su yi wani aiki na addini ba tare da sun aza wannan a matsayin asasin rabewa wa an mutumin kirki wa ne ba mutumin kirki ba, a ce wannan shine rabuwa da aka soka. Sai mu dibi hadithin iftiraqul umam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iftaraqatil umam qablakum, sannan shiga cikin bayani iftaraqatil yahudu ala 71 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. A cikin wannan riwaya sai ce wan nasara iftaraqat ala 72 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Wa tafarraqat ummati, nan maimakon iftaraqat a cikin wannan riwaya sai ce wa tafarraqat ummati, al'ummata ta daidaice ila 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qalu man al-wahida ya rasulullah? Qala man kana mithla ma ana alayhi wa ashabi. Suka ce wacce ce wannan gudan da ita ce mai tsira a cikin 73 da al'umma ka za ta daidaice zuwa gare su? Sai ce wanda yake bisa misalin abun da nake akai da ni da sahabbaina. Ashe manzo Allah sallallahu ya kare magana, ya aza muna ma'auni don mu gano idan kai rabuwarka ta addini ce in ba ta addini ba ce. In ko ba haka ba, ai sai mu diba mu gani. Akwai masallatai daban-daban, makarantun ne daban-daban, inda in aka ga dawo ga makaranta zuwa can makaranta kai mi kawo kana ne ba, ai ba makaranta ku bace, ba wanda kira wannan suna rabuwa cikin addini. Saboda rabuwa cikin addini rabuwa ne bisa ga asasin aqida ka daban da ta addini, kuma amma kuma da suna addini. To kun ga idan Malam Abdulwahab bai ɗauki cewa Tijjaniya kamar wata ƙungiya bace, akwai iskali nan ciki. Don dai batijjani bisa ga cewa batijjani ne bai taɓa yiwa kasance aƙida ta bisa ga haka, domin wanga abin da Malam Abdulwahab ya lissafo aƙida ce ta Ahlus sunna, ta Allah a cikin bauta, ta Allah a cikin sunaye da sifofi, ta Allah a cikin rububiyya, duk ya ambace shi ciki. Ya ce Allah shi ɗaya, Allah mu bayi ne, ga kenan Allah sha ubangiji. Sannan cewa ka yadda Allah na da sunaye shi ɗaya adda su, kaga tauhidul asma'i wa sifat, da kuma cewa Allah shine kaɗai abun bauta, kaga tauhidul uluhiyya, wanda Tijjaniya ba aka wannan take ba. Tijjaniya farkonta jahilci, tsakiyarta shirka da Allah, ƙarshenta ilhadi. To kaga a bisa ga wannan, idan Malam Abdulwahab na ganin irin Tijjaniya daidai take da irin Izala da cewa duk ƙungiyoyi ne, kaga wannan ba daidai ba ne. Tijjaniya aƙida ce. Ban san wani ɗan Izala da ya ce Izala ita aƙida sunna ba. Shi yasa ma kana gani ana cewa an koruwa ne, ko ba ka ba ne? Ana kora daga Izala kuma ana shigowa. Ka gani wasu ne suka hada suka ɗori guda bisa ga wata manufa ta taimakon addini. Saboda haka ba su ce wanda ba cike ke ba ahlus sunna ba ne, wanda ma a cikin a cewa kai shi dai ya gaji da tahiyar na ya hita, ba a ce ya gaji da addini, ba a ce ai wani ya gaji da sunna ya ce ya hita. Amma Tijjaniya aqida ce. To ni na alamar tambaya ta da kuma abin da nake hange na uzuri da cewa in har Malam Abdulwahab na tunanin haka, to lalle gyara wannan tunani, domin Izala ba aqida bace lura da ita, a'a ƙungiya ce mai ma'aqida sunna hidima. Ko da ku an samu kusakurai a ciki, wace tahiyar ce ba kusakuran? Eh? Ko da an samu kusakurai a ciki, wace tafiya ce ba kusakuran? Kun gani ko? Yawwa. To sai gaba ta gaba. A nan sai Malam Abdulwahab ya yi bayanin menene addinin gaskiya da Najeriya ka buƙatar a yi mutane bayani game da shi. Ya ce addini baya buƙatar wani adawa. Ga wata magana, ita ma wannan magana Malam Sa'idu ya samu ta alamar tambaya a nan, kuma ya ce wannan ƙoƙarin kansilin ɗin Aqida alwala wal bara'a ce a kaikaici. Amma bari mu dibi magana Malam Abdul Wahhab, saboda mun ce bisa ga adalci aqida salafiya ta ginu. Malam Abdul Wahhab abu ne ce addini baya buƙatar wani adawa. Wato sai na fahimci wato an haɗe tsakanin irin Hausan Malam Abdul Wahhab da rashin kyakkyawan zaton Malam Sa'idu game da shi. Su ne sun kaɗu wuri guda. Shi wanga ga irin tashi Hausa, shi kuma wanda ga irin nashi tunani. Don ba da wannan ba, ina magana ko tsohuwar alaƙa ce ta Zakzaky na sauka gidanka. Kari ba gani. To mu diba da kyau. Mi Malam Abdul Wahhab kan da wannan cewa addini baya buƙata wani adawa. A cikin maganar Malam Sa'idu ya ce, Malam Abdul Wahhab ya ce addini yanzu ba mu buƙata wata adawa a yanzu. Wato kamar nuni zuwa ga ita inda aka fito, to an yi, amma dai yanzu lokaci ya da za mu ba adawa. Wanda ba maki da wannan ne Malam Sa'idu ce maganganu na ci baya. Amma Malam Abdul Wahhab bai ce yanzu ba mu buƙata adawa ba. Nan yana maganan masu da'awa ba su buƙata adawa, ma'ana abubuwan da suka yi na ƙaharo ga juna, abubuwan da suka yi na nisanta juna, maimakon a kusanci juna a gaya ma juna gaskiya, ko kuma wanda a bisa bata a kira shi zuwa gaskiya, kamar da za mu je bayani dai. Tunda ai ga mu da mu da kiristoci, Allah bai ce mu kisu ba, amma ga shagon kirista, mi ama na ƙiyayya ka ƙi jinin abin da ke a kai ne, amma don ka kusante ka kira shi zuwa ga addinin gaskiya, wannan shari'a ce. Duk da su 'yan bid'a suna da wani hukunci na daban, lalle in za ka matso su, ka matso su saboda kiransu zuwa ga gaskiya. In ba don wannan ba, ƙaurace musu aka yi, yayin da ba za a ƙaurace ma kirista don ɗaya kirista ba, don su ana ƙaurace musu don a hukunta su cewa sun bar sunna su dawo zuwa ga sunna. Shi na sa lokacin da aka ƙaurace masu Ka'ab a Madina saboda laifin da sun kai, wanda da ba Allah ya yi masu tsawon kwana 50 ba a hulɗa da su, amma ba a ce a yanke hulɗa da Yahudawa ba, saboda wannan ƙauracewa ce ta hukunta su. Ina fatan bace wannan. Shi yasa ba a ƙes ɗan bid'a akan Kirista, ba a ƙes ɗan Shi'a akan Kirista a cikin wannan. Ana cewa kakkai sai ya shagon ɗan bid'a can, je kaga shagon Kirista can, kace yanzu in bashi shi hadda yana cewa la ilaha illallah, to aka fahimci cewa an ƙaurace mai ne don a hukunta shi don ya dawo. Me yake nufi da wannan? Sai ce amma yanzu abunda ake yi, wannan ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, wannan ya ce shi ɗan Izala ne, ka ɗauke kana zagin ɗan uwanka, kuma abun da kake yi ka san ƙarya kake yi. Kaga nan zagi daban, radi daban, kowa san da wannan. Zagi daban, radi daban. Yace mafi yawansu wato su san ƙarya suke yi. Ana zagin juna, ana cin mutuncin juna. Abu ɗaya ne ba za a iya bari ba, shi ne raddi da cin gyara. Ya ce kawai misali a ce Ibn Taimiyya a cikin littafi ne ya yi wani kuskure, babu laifi ka ɗauko ka ce nan kuskure ne don a nisantai. Mala hurgumi ko cikin littafin Tijjaniya ka ɗauko littafi ka za ka ce na ayi kure a nisantai. Wanda a nan niya yana nufin mai da martani da cin gyara ba daidai ke da zagi ba, ba daidai ke da cin mutunci ba. Kowa ana iya cin gyara ne idan ba daidai ba, amma a nan niya ko kusa ba daidai ba ne gwama waɗannan littafai guda biyu ko kuwa waɗannan ɓangarwa guda biyu. Domin a cikin littafin Tijjaniya ba wai magana kure a akwai a yi gyara ba, kafirci ne da Allah tsagaro ne. Sadaka ba daidai ba ne tsakanin kuskuren Ahlus sunna da taɓargazar ɗan bid'a. ‘Yan Tijjaniya bid'a manhaji ce gare su, Ahlus sunna sunna an manhaji gare su. Ahlus sunna za su yi kuskure, amma ba manhaji sun ka bari ba, ba manhaji sun kai ba tawaye ba. Su kuma ‘yan bid'a nasu manhaji gare su na daban, Wanda da shi kawai sun zama 'yan biɗa. Akan haka ko sun yi daidai to 'yan biɗa ne har yanzu, yayin da ahlus sunna ko ya kuskure yana da ahlus sunna ne. To lokaci yayi, insha Allah wani jiku za mu ji waɗannan maganganu, mu fitar da wato mu dawo da malam Sa'idu zuwa ga abun da ya kamata na maganganu game da waɗannan ababi, ya tsaye da munin magana nan. Akwai inda tana da muni, amma tsaye da munin baki inda yake, sannan sai mu taya shi mai da martani akai da waɗannan maganganu. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.